A ranar 24 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 ne jarumi Dharmendra ɗin Allah ya yi masa rasuwa, wanda jarumin ya shafe tsawon lokuta yana fama da jinya. Jinyar kuwa ita ce sarƙewar numfashi, wanda a farko-farkon wannan wata na Nuwamba aka riƙa yaɗa jita-jita cewa jarumin Allah ya masa rasuwa, inda da dama a masu kallon fina-finan Indiya da masoya a duniya suka riƙa shiga alhini da damuwa, har aka hango wani daga cikin masoyan jarumi Dharmendra ɗin yana tsaye da hotonsa yana ta kuka, yana kaiwa yana komowa. Cincirindo na magoya baya da suka mamaye wannan asibiti na garin Mumbai ya sanya duk da jarumin bai gama warkewa ba aka sallame shi, aka mai da shi gida ya ci gaba da jinya, saboda dama lokaci zuwa lokaci wannan ciwo nasa yana tashi. Sai kwatsam ranar 24 ga wannan wata na Nuwamba aka samu labari daga iyalansa cewa jarumin ya zo sa'i. Wannan abu dai ya tashi hankalin magoya bayan jarumi Dharmendra ɗin da 'yan uwa da dangi da sauran makallata fina-finai na Hausa. To sai dai abin da yake ta yi wa mutane yawo a rai shine yadda aka binne shi jarumi Dharmendra ɗin, inda da dama ake ta cewa an samu labarin cewa jarumi Dharmendra musulmi ne, to kuma sai gashi an ƙona shi kamar yadda aka saba a wato al'adarsu ta addinin su na Hindu. To gaskiyar magana shine jarumi Dharmendra an haife shi ne ƙarƙashin wato addinin Hindu. Jarumi Dharmendra ya musulunta kimanin shekaru 46 kenan, lokacin yana son zai auri jaruma Hema Malini, wadda kuma addininsa na Hindu ba zai ba shi damar ya auri ita jaruma ba, domin kuwa su ba sa auren mata biyu. Ya nemi sakin matarsa ta farko, ita kuma saboda al'ada ta wato yarensu na Hindu ko addini bata ba shi damar ya sake ta ba. Wannan dalili yasa ya canja addini zuwa addinin Musulunci, kuma ya auri jaruma Hema Malini a 1979, inda daga bisani a shekara ta 1980 suka bayyanar da aurensu da kuma wato yanayi na al'ada ta addininsu na Hindu. Kuma sun ci gaba da rayuwa tare har zuwa lokacin da jarumi Dharmendra ya bar duniya. Ya bar duniya yana tare da 'ya'yansa guda shida da kuma matayensa guda biyu. Wannan ita ce ayar tambayar da ake cillawa kowa: shin idan har jarumi Dharmendra bai kasance musulmi ba, ya aka yi ci gaba da rayuwa da mataye guda biyu har zuwa lokacin da ya bar rai? Duk da dai wasu suna cewa bayan mutuwarsa za a tabbatar da cewa a wani addini yake, za a ga binne shi aka yi ko a'a ƙone gawarsa za a yi. To abin da ake ba mutane amsa shine danginsa gaba ɗaya 'yan addinin Hindu ne, kuma jarumi Dharmendra dai ba shi zai binne kansa ba. Don haka tunda sun rinjaye shi, babu yanda za a yi bayan ya bar duniya su bari a yi masa wato binnewa irin ta addinin Musulunci. Wannan dalili ya sanya aka ƙone gawar jarumi Dharmendra. Ko ba komai dai masana sun ce tabbas wannan jarumi jarumi ne wanda ba a yi kamarsa ba a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, wanda kuma kowa daga cikin masu kallon fina-finan Indiya babu yanda za a ce Dharmendra ka ji cewa baka san shi ba. Muna da kewar jarumi Dharmendra, da fatan Allah ya ji kan musulmi.